Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba, kamar yadda tashar ta yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Za ku ji mu da cewa bayan korar karen da aka yi wa sojojin Faransa a ƙasashen ƙungiyar AES, wato dai sojojin Faransa za su ci gaba da zama a wato Chadi. Faransa dai ta sanar da hakan. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙasar Faransa ta sanar da aniyar wato sake zama a wato ƙasar Chadi. Jean-Marie Bockel, wakilin Emmanuel Macron a Afirka, ya bayyana cewa Faransa za ta ci gaba da girke dakarunta a Chadi a yayin da take ja da baya a wasu wurare a Afirka biyo bayan rikice-rikice da wasu gwamnatocin wato sojoji. Tasirin Faransa a ƙasashen Afirka, musamman ma yammacin Afirka da ta yi wa wato mulkin mallaka, ya ragu yayin da shugabannin sojoji da ke yaƙi da 'yan tawaye a Mali, Burkina Faso da Nijar suka kori sojojinta tare da ƙarfafa wato alaƙa da Rasha. Kimanin sojojin Faransa 1,000 ne ke jibge a ƙasar Chadi, ɗaya daga cikin ƙasashen da ke samun raguwar adadin sojojin Faransa a yankin wato wanda Janar Mahamat Idriss Deby wato Itno ke mulki tun shekara ta 2021. Tabbas za mu zauna a Chadi, in ji Jean-Marie Bockel, wakilin Macron a Afirka da aka ɗaura wa alhakin tattaunawa kan sabuwar siyasar Faransa ta fuskar sojojinta a nahiyar. Macron ya buƙaci tattaunawa da hukumomin Chadi kan canji ta fuskar kasancewar dakarun Faransa, ganin ƙalubalen tsaro da ke yankin wato da ke yankin ke fama da shi, wato matsalar tsaro da yankin ke fama da shi, in ji Bockel bayan ganawa da Deby Itno a N'Djamena. Bockel wato bayan nuna goyon bayan Faransa ya kuma sanar da shugaban riƙon ƙwaryar wato Chadi Mahamat Idriss Deby Itno cewa kama hanyar miƙa mulki ga farar hula shine abin da ya dace. Wato Deby Itno zai tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a ranar 6 ga watan Mayu, wani lokaci da 'yan adawa suka soma wato bayyana damuwa tare da nuna shakku dangane da sahihancin wannan zaɓen. A cikin makon da ya gabata ne aka kashe babban abokin hamayyarsa kuma ɗan uwansa wato Yahaya Bello Jero. Wannan dai shine ƙarshen rahoton da za mu kawo muku wato a cikin wannan batu na ci gaba da zaman sojojin Faransa a ƙasar Chadi. Kalli da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Salam.